Sannan case na gaba shine wanda muka samu nasarar kama wani mutumi ɗan shekara 60 wanda ake zargin shi da laifin aikata fyaɗe da amfani da ƙananan yara. A ranar 16 ga watan Yuni shekara ta 2023, da misalin ƙarfe 8:30 na yamma, muka samu wani bayani na sirri dangane da wannan mugun aiki da wannan mai suna Lawal Abubakar ake zargin shi da aikatawa, wanda yake a zaune a unguwar Kwaɗo da ke nan cikin garin Katsina. Mun samu nasarar kama wannan bawan Allah a gurinsa da yake aiki, wanda yake a nan bayan gidan Lema Jibrin. Wato abin da yake yi shine yana yaudaran yara masu ƙananan shekaru zuwa gidan da yake gadi don ya yi lalata da su, ya musu alkawarin kuɗi wanda shi karan kanshi ba shi da su, duba da yanayin aikin da yake yi. A wayannan yara wanda suka faɗa komar wannan bawan Allah sun haɗa da wata mai suna Maryam Ibrahim, 'yar shekara 14, akwai Firdausi Lawal wadda ke da shekara 13, akwai Fatima Lawal wadda ke da shekara 12, wanda suke zaune a unguwar Tudun 'Yan Lihidda da ke nan cikin garin Katsina. A duka suna nan tare da mu, za ku yi hira da su. Lawal Abubakar, yau ga ka a hannun rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina. Me ake zargin ka da aikatawa?
Ana zargina ina lalata da yara.
Haka ne ko ba haka ba ne ka aikata?
Wannan haka gaskiya ne.
To yaya kake yi don yaudarar su?
Ina ta tallas, ba tallas suke zuwa suke suna wuce wurina, kamar suna bara, suna neman wani abu. To ta wannan hanya aka samu aka yi faru. Saboda haka ina roƙon Allah ta'ala wannan abu da na yi, shi kare mu daga yin haka. Kuma duk wanda duk ya gan mu ya ji wannan abu, dan Allah ya taya mu addu'a. Kada ya tsinuwa.
Idan kai nasarar abin da kai ƙudiri ko kake gabatar musu, nawa kake ba su?
In ina da kuɗi nakan ba da 200. Tunda ni ma ba shi gare ni.
Amma kakan musu alƙawarin kamar nawa?
Nakan yi alƙawari kamar naira 2,000 haka ko 1,000 ina da.
To dukkaninsu waɗannan so nawa ka yi masu?
Dukkan su na yi da su sau uku uku.
Kowace daga cikinsu so
Kowace daga cikinsu.
Kana da aure?
Ina da mata.
Kana da yara?
Yara na tara.
Suna ina?
Suna nan inda nake bayan gidan Lema.
Daga cikinsu akwai mata?
Mace bakwai ke gare ni, ba da na auren su, namiji biyu.
To yanzu misali, ba fata muke ba, sai naka ya kasance amma naka, ya za ka ji a ranka?
In abu ya faru, ai dole sai kai haƙuri, ba da ka iya yi. Inda an ce mu rungumi mai kyau da mara kyau dama. Shi yasa nake cewa wanda duk ya ji wannan abu ko ya gani, da Allah ya taya mu addu'a.
To me za ka ce ma waɗanda suke shirin yi ko masu yin, wace shawara za ka ba su?
Ina ba su shawara Allah su daina yi, kada su sake, su dakatar da wani abu, ba ya da kyau.
Daga ƙarshe, baya ga waɗannan, akwai wanda ka taɓa yi mawa?
Gaskiya ban taɓa yi wallahi.
Su kaɗai ne waɗannan?
Su kaɗai ne.
A rayuwarka?
A rayuwata.
Shekarun ki nawa?
14.
14. A ina kike zaune?
Ƙofar Marusa.
To, me ya faru?
Duba mun cikin aljihun ƙaramin.
Da muka Mun taho za mu za ni gidan yata, na ce zo su raka ni.
Zo. Ahmadu, duba mun ƙaramin aljihun nan na gaba, wannan Ɗan ƙaramin.
Gidan yata da suka taho, sai wannan ya kira mu, shi Lawal Abubakar. Da ya kira mu sai ya ce mamu mu zo mu anshi kuɗi. Muka ce wallahi daman yunwa muke ji. Sai ya ce mu zo ga wani abinci nan ya bamu. Sai ya bamu shinkafa, ya ce ku shigo. Sai ya ce zai bamu 3,000. Sun yi alƙawarin zai bamu 3,000, amma yanzu ga 200 nan. Ya je ya lalata da mu, mu je mu dawo mu bashi 3,000.
Ba ku cin abinci a gida?
Wallahi ni dai gidan babanmu da yana aiki, amma yanzu ya aje aiki.
Shikenan. Allah shi.